Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala shida zuwa bakwai. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene?
Zainab, kin san cewa ke kyakkyawa ce? Kin san Allah ya yi miki baiwa na kyau? To amma Zainab, me yasa kike shaye-shaye?
Da gaske ina da kyau? To me yasa Aliyu ya gudu ya bar ni? Me yasa Aliyu baya so na? Ya tsane ni.
Ba kya son Aliyu, Zainab. Da kina son Aliyu da ba za ki faɗa abin da kika faɗa akan shi ba. Na ji labarin cewa kidnapping ɗin Aliyu akai, amma ke kuma kina cewa ya gudu.
Ni ban sani ba, kawai ni na zata guduwa yayi ya bar ni. Ko me na yi akan Aliyu saboda ina son shi ne na yi. Allah sarki mai Aliyu. Ka yafe min, ko me na yi saboda ina son ka ne.
Zainab, me kika yi ma Aliyu? Me kika yi ma Aliyu kike cewa kina son ya yafe miki? Ki daina kuka don Allah, ki faɗa min me kika yi mishi.
Aliyu, ka yafe min.
Zainab. Ki daina kuka, don Allah ki daina kuka, ki faɗa min me kika yi ma Aliyu. Zainab, me kika yi ma Aliyu kike cewa ya yafe miki?
A'a. Zainab? Ke me kika mata take kuka? Tambayan ki nake, me kika mata take kuka?
Ban mata komai ba. Hasali ma rarrashinta nake. Amma tun da kin zo, ni bari na koma bakin aiki na.
Zainab?
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya.
Me faru?
A'a, to ko goriba za a samu miki ne sai ta ɗan fi ko?
Ba na so. Abu mai tsami nake so, wannan ba tsami.
Hajiya Aliya kenan, maman Batula. Wa ya sani ko ƙani ko ƙanwa za a samu wa Batula?
Ke ba na wasa da kai, ba na irin wannan abin da ke ki daina, ba na so.
Allah ya baki haƙuri. Ba zan sake ba.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
A'a a'a. Jiki yayi kyau kenan.
Sannu da zuwa.
Yawwa. A'a. Ina Batula, ya jikin nata?
Wallahi jikin Batura alhamdulillah. Kin ga to Aliya ce take yin wani irin abu. Wallahi tana bani tsoro. Kuma kin ga sai ta rinka yin abu kamar mai juna biyu.
Ba juna biyu ba ne da ita. Kawai dai zazzaɓi ne. Kin san zazzaɓi yana zuwa mutum irin da wani yanayi. Wani lokaci wani zai zo masa da jiri, ciwon kai, tashin zuciya, yawanci haka abin da ke faruwa da ita kenan, amma bata da ciki.
Ni ma na gaya musu ai kawai ba na jin daɗin jikina ne.
To dai kin ji, ba ciki ba ne da ita.
Allah ya sauwaƙe.
Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Hello Aliyu. To ai Aliyu baka san wani abu ba. Gidan nan naku gaskiya cakwakiyan shi yayi yawa. Dan yanzu har na fara tunanin kawai zan haƙura in bar gidan nan. Wato ka san jiya na fara magana da Zainab. Har ma na danna record a wayata sai ga Hajiya Saratu ta shigo ta dagula lamarin. Haka ne, amma anya Aliyu Hajiya Saratu ba asiri take yi ma Alhaji ba? Don fa yanzu halin da ake ciki a gidan nan, Hajiya Riza ta koma yadda ka san bora, ita ce amarya, amma sai ƙalubale take fuskanta. Don yanzu haka ma ba ta gida, ta koma boys quarters, a can take zama fa. Haka ne. To shi kenan Aliyu, ba komai. Gidan Alhaji, gidan cakwakiya.
Ina jin ki, doctor. Na. A'a. Ita Aliyan ko? Subhanallah. Ba komai, doctor. Yes. To ba damuwa, ba damuwa. Eh, thank you very much.
Alhaji, lafiya na ga ranka a ɓace, ko dai an gano inda Aliyu yake?
Ba maganar Aliyu ba ne. Magana ce ta Aliya. Yanzu dokta ta kira ta gaya min cewa tana cikin rashin lafiya. Kuma jikin nata ya tsanani don har wani ƙari ya fito mata.
Subhanallahi. Na gano irin wannan abun. Ka san Alhaji, a wannan tsakankanin da ake irin farko-farkon haihuwan nan, dama ana samun irin wannan matsalar. Amma akwai maganin da za a samo mata. In Allah yadda zai koma kamar ba a taɓa yi ba. Kuma nan gaba ta ci gaba da haihuwarta lafiya lau salin alin.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To, sarkin shishigi, ba kasa da ke balantana ki kwashe. Wani gaba da ke yake maganar nan ba.
Dan Allah Hajiya ki shiru. Magana ake ta Aliya ta ba ta jin daɗi, ba ta da lafiya. Me magana shi shige a nan? Ta ce tana da maganin da za ta bata. Ai mu waraka muke ne mata, ba wani abu ba. Dan Allah ba na so. Ki daina irin wannan maganganun.
Ka gane ne Alhaji? Ita Saratu ba abin da yake damunta in ban da kishi. In ba don haka ba ta sani sarai na san wannan maganin. Ta sani. Kuma idan ba mantawa zaki ba, idanunki banda ya rufe, kin sani fa lokacin da kika haifi Zainab kin sami irin wannan matsalar. Dama ita wannan matsala Alhaji a irin farko farkon haihuwan nan ake haɗuwa da ita. Kuma ni na je na karɓo mata maganin ta kuma samu lafiya. Kuma ga Zainab nan ta haife ta. Tsakani da Allah sai idanunki ya rufe.
Daman eh, na yadda kin kawo min magani. Da maganin mutunci na ebe albarka da kowane iri dama ke kike ɗauko ki kawo min har gidan nan.
Anya ku kina son lafiyar Aliya? Muna magana ta a nema Aliya lafiya, still tana faɗa kina faɗa. Kina neman lafiya Aliya kuwa? Gaskiya ba na jin daɗin maganganun ki. Dan Allah dan Annabi ki shiru.
Alhaji, ni kamar yar ciki na na ɗauki Aliya da kasan ni na tsuguna na haife ta, haka nake jin yarinyar nan a cikin raina. Kuma ni da alheri nake tare da ku, ina ƙaunar 'ya'yanka Alhaji. Menene abun wani abun nan akai? Idan ban tsaya na nemo wa Aliya magani ba, to me zan yi? Me amfanin zaman tare?
Alhaji, kai hankali da wannan reza. Dan wallahi shigo shigo take maka ba zurfi. Ina tabbatar maka za ta iya sa ka inda kai kanka ba ka fitar da kanka ba.
Kai. It's enough, it's enough. Ya ishe ni, ya ishe ni, ba na son jin wannan magana. In Allah yadda Aliya za ta samu waraka.
Shine dai magana Alhaji, insha Allahu ne zan karɓo wa Aliya magani. Kuma Allah da za ta samu sauƙi kamar ba a yi ba. Aliya sai ka ga 'ya'yanta lafiya lau za ta ci gaba da haihuwarta. Ke kuma na dawo gare ki. Duk wannan maganganun da kike yi Saratu, ki fa bi ni a sannu. Ki bi ni a sannu. Ina tabbatar miki da cewa na san abin da baki taɓa tunanin na sani ba. Ko kin san na san dalilin da ya rabo ki da ƙauye, to wannan labarin gaba ɗayan saranka ta kaf a tafin hannuna yake. Saboda haka ki bi ni a sannu ki zauna lafiya. Yawwa.
Hajiya, Hajiya ya isa da Allah, ya isa. Kawai yadda Aliya za ta samu lafiya nake tunani. A daina, it's enough.
Alhaji, ni na fita a wannan magana. Kwata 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 ni a cire ni. Ba abun ma da zan iya yi, kawai zan yi addu'an Allah ya bata lafiya.
Shine zama lafiya, ki fitan dama shine domin ke ba kya ƙaunar Aliya da wani abin alheri. Yawwa, ni kuma za ka ga muhimmiyar rawar da zan taka a game da al'amarin yarinyar nan Aliya. Alhaji, ka bani wannan damar. Yawwa.
Aliya, na yi kuka.
Salamu alaikum. A'a. Aliya. Sannu. Ya jiki?
Ina yini?
Lafiya lau, ya gajiya?
Ina gajiya.
Miƙo min Batulun ganta.
A'a, kar ki bata ƴata, ba na so. Taɓ zamanin muguwar za a ba ƴata, ba na so. Yanzu sai ki ji labari ya canza.
A'a, sannunku sannunku. Aliya, sannunku, lafiya lau Bintu, na gajiya. Ganta, ya ki tahoji kallon Alhaji, ya ki tahoji kalle. Kai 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 kai, 'yan matan nan, 'yan matan nan, 'yan matan nan.
Ki daina mata irin wannan wasan. Ke ma don kin samu ya baki.
A lallaɓa ta. Saboda kuwa ita ta san irin gallazawar da ta sha a gidan nan. Ai ke ga nauce ba jiyau ba. A lallaɓa yarinyar nan a ririta ta kamar kwai. Yawwa, jika, babbar jika gida. Babbar jika gida. Kai, sannu sannunku. Ya Allah wahidin.
To sannu kanwa uwar gami, duka wannan neman wajen zama ne?
Wanda abin Saratu gindin zama tun yaushe na same shi. Gani na yi baje baje a cikin gida. Ai kura ba za ta ci kura ba. Kin sani na sani kar ta san kar. Yawwa. Bari ma in ƙara miƙewa. A ba Saratu. Kura ba za ta ci kura ba, kin sani na sani.
Yawwa, to ai ya kamata mu hanzarta mu tafi ko?
Ai dama yanzu ma take tambaya ka na ce ga ka nan yanzu.
Oh, Allah sarki. Ya yarinya?
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ina yini Daddy.
Lafiya lau. Aliya? To madalla. To ina ganin sai mu tafi ko?
To ai shi ne fa.
Amma ina Hajiya?
Hanshakiya Mandiya tana ciki.
Saratu! Saratu!
Na'am, Alhaji.
To ai ke muke jira mu. To ai ina ga sai mu tattara sai mu tafi ko?
Na tunanin za mu ci abinci kafin mu tafi, shi yasa na shiga kicin na mana girki.
To.
Kuna fa ji wai abinci.
A'a, mun ƙoshi, ba ma so, mun ci abinci a gida.
Anyway, tunda kun riga kun ci abincin, to ai sai mu kama hanya mu tafi ko?
Shi ne dai zama lafiya, Alhaji.
To gaskiya ni dai sai dai in ce muku Allah kiyaye hanya, Allah kai ku lafiya.
Bismillah. Amin amin.
Allah na dawo.
Ba damuwa, zan iya cinye abincin ma ni kaɗai. Da na dafa saboda iya Bintu da Aliya ne.
To tunda haka ne ai ina ga sai mu kama hanya mu tafi ko hajiya?
Sassauci Islamic Medicine.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about two treatment, HIV and masturbation.
Wannan haka yake, mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimna'i.
Sassauci suna da inganci sai
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi.
Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a jikin ɗan adam.
Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa taɓuwar ƙwaƙwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene.
Cibiyar Sassauci, magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na gani.
Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya.
Masha Allah.
Islamic Medicine. Allah ya samu dace.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya ga haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya ga haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba.
Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune, in za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka, cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Ungorogo, dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2, daidai OT Cafe. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Waye?
Jamilu ne.
Waye ne?
Na ce miki Jamilu ne. Wai me kike yi ne kika ɗauki dogon lokaci haka baki zo kin buɗe min ƙofar ba? Sai nake jin kuma kamar motsi, kamar ba ke kaɗai ba a cikin gida.
Ina ruwanka to da lamurana? Me ya shafe ka da rayuwata? Don Allah kai haƙuri, ba na son ƙwaƙwaf.
To wai Dakta Latifa, ni fa na kasa gane gaba ɗaya wai mene miki kwana biyun nan da kike ta wasu abubuwa ne kin canja min, na kasa fahimtar me yake faruwa.
Ai tun farko kuskure na ne da na baka fuska. Ai ka san ni ba ajinka ba ne. Baka da wani aiki sai zaman gida, sai dai Alhaji ya kira ka ya aike ka. Idan wata ya ɗauki kuɗin da bai wuce na shan ice cream ya baka ba. Ta ya ma matarka ba za ta rena ka ba? Tana ganin babanta ne ke muku komai. Abinci fa cefe ne sai babanta yayi ya kawo.
Ban ji haushinki ba, kuma ba zan ji ba domin gaskiya kika faɗa.
Na zama huhu lahu sha sha sha, amma gaba ki ɗaya ban fahimta ba sai yau da kika faɗa. To amma me yasa tun farko baki ƙoƙarin fahimtar da ni ko kin gaya min wannan abun ba?
Kai ƙoƙari Alhaji ya baka aiki a kamfaninsa. Idan har ya baka aiki ka shiga kamfanin, daga baya ni kuma zan gaya maka abubuwan da za ka yi.
Naji. Ki ƙadarta dan na yi wannan, na je Alhaji ya bani aiki, an bani aiki na fara. To me next step of action?
Kai dai ka yi ƙoƙari ya yarda da kai. Ka samu access to everything. Daga baya zan gaya maka abubuwan da za ka yi. Jamilu.
Dakta. Latifa baby. Ni fa gaba ɗaya ban na kasa gane miki fa. Ko aure za mu yi ne?
Kai dai ka kwantar da hankalinka mana. Yanzu dai ba za ka iya aure na ba. Don baka da ko sisi. Ka fara yin ƙoƙarin yadda za a yi ka samu kuɗi, ka fara yin cefane da kanka tukuna. Amma yanzu
Kar ki damu. In dai wannan matsalar ce ta kau, domin yanzu haka ina zuwa gida da maganar da zan fara processing kenan. Alhaji yana dawowa kuma ki ɗauka cewa na samu aiki a ofisinsa.
Kai ƙoƙari ka mallaki naka arzikin. Ka samu duk abin da namiji yake da buƙata a rayuwarsa. Saboda duk ma abin da zai faru ya biyo daga baya. Ka ji, my love?
Haka za a yi? A. Ta yaya to ina? Kai ina? Ashe sha-sha-sha ne ni? Kuma fa haka ne, gaba ɗaya dolo ne ni. In ka cire tun kuɗin farko da Alhaji ya bani da na aure Aliya fa ban ƙara samun komai ba fa. Kawai ina zaune a gida sai dai a dinga kawowa ana ciyar da ni a sha. Kai na! Ya zama wajibi na yi lissafi mai kyau. Dole na nema wa kaina abin da ya dace. In ba haka ba a ƙarshe a babu zan iya ƙarewa. Komai zai iya faruwa, komai zai iya canjawa. Kai, kai, ina. Kai, no. Ah, hello? Mutumin ya cana?
Wallahi China lafiya ƙalau, alhamdulillah, komai yana tafiya lafiya ƙalau, sai dai mu ƙara gode wa Allah. Na ce ya Aliya na, da fatan dai tana nan lafiya.
Wallahi lafiya lau. Su Aliya suna nan ƙalau. Yawa dama Aliyu, da Allah akwai wani taimako da nake so da Allah ka yi min. Ina son da Allah ka taimake ni ka yi roƙa min alfarma a gurin Alhaji mana. Ya taimaka don Allah. Wallahi zaman da nake yi ni, wallahi zaman da nake yi a gida ni ba sana'an nan ya ishe ni wallahi. Ya taimake ni a kai ni kamfani na ɗan samu ni ma na ɗan fara aiki don Allah Aliyu.
Malam Jamilu, wannan abu ne mai sauƙi, ai kai ma ɗan gida ne.
To Aliyu, godiya nake. Na gode Aliyu, Allah ya saka da alkhairi, na gode. Allah ya saka da alkhairi, sai ka dawo. Thank you.
Kai ƙoƙari Alhaji ya baka aiki a kamfaninsa. Idan har ya baka aiki ka shiga kamfanin, daga baya ni kuma zan gaya maka abubuwan da za ka yi.
Plan na farko yayi.
Haba
Ji uban wa kai, yaushe ka waye da har zaka ce wani wai kaza ta bi zogale?
Dan kai ɗan ƙauye ne kake ganin haka, ni ma fa lokacin da nake ƙauyen nan gani nake ba abin da ya kai zogale. Wallahi tun da na zo birni na fara cin kaza. Haba malam, ka ji sunanta fa, kaza.
To baka ji an ce zogale ba? Duk wani abu na jinka zai zuge mashi.
To kuma shi kuma wancan kaza.
Yawa sarakan muhawara in dai an haɗu.
Hajiya, barka da fitowa.
Aikin kenan, eh, mun fito.
Za a fita ne?
Za mu je kasuwa.
Da Hajiya, na ce kar a gaji da ni. A taimaka dan Allah za a dawo tunda fita za a taho min da biredi. Wallahi kin sani ma biredi ne.
Dan gwari kenan, kai dai a duniya ka ci biredi, Allah ya sa kai dai kana son biredi. Sai dai kuma wani abu da ake abin nan, wani mawaƙi yake cewa wai kana ci ba ka ƙiba kamar ka ci matse fata. Ci yake yi baya nunawa.
Ai Hajiya baki sani ba. Shi fa wannan idan yayi tusa saboda cin biredi da wake da yake. Wallahi in yayi tusa sai ta kusa tsaga bencin nan da muke zama a ƙofar gida.
Hajiya, rabu da shi. Ya wa ya kai shi yawan tusa? Ka ce wani wannan.
To shi kenan ma, tun da har ka faɗi haka, rabu da shi, tun da har ya faɗi haka Maude, to Allah ya da ɗan gwari zan siyo ma biredi.
Ha. Kande, ke kuma na ga kin ɓata rai. Ko kasuwa ce ba kya son zuwa?
Ai rabu da ita, wai ita kasuwa ce ba ta son zuwa, in an je kasuwar mu ta nan garin ba lamurje ba ɗan bagalaje.
Kwara ni kaza ne ka jafa abin da matarka ta ce, ba lamurje ba ɗan bagalaje.
Kai, haba Hajiya. Ya za ki zo ki dinga gaya min suna min dariya kuma alhalin daga ni sai ke muka san wannan magana?
Ke kika fito kina ɓata Kika fito kina ɓata rai har da ya gane ki.
To ni gaskiya sai kin zo.
Bari mu je, in ta samu lamurjan ai sai a siyo mata. Yawwa, to amin. Yawwa.
La ilaha illallah Muhammad. A a a. Yadda ka san ɗan ruwa haka kake. Kullum kana cikin ruwa.
Dan gwari, dan gwari kenan.
Kai, mutumina, kamar za a yi su a wajen nan. Duk ka jike wajen.
To ai gwanda a ba su hakkinsu ai. Ya aka yi?
Mutumina, anya Aliya bata yi ɓari ba kuwa?
Kai wani irin munafiki ne ai. Eh?
Au, au. Hakan ma munafurci ne?
To me kai idan ka koma menene? Ni fa daɗi na da kai. Kai me yasa kake shiga shirin ba shanu ne? Eh? Kai ba dama ka ga abu sai ka zo kana cewa kaza kaza kaza.
Haba, kai ba dama in zo ma da magana. Jiya da daddare ne fa na ga an shiga da Aliya, sun dawo jiya da daddare an shiga da ita, sai na ga kaman ɓari tai. Shine fa na zo in gaya ma fa a matsayina na shugaban chief security na gidan nan gabaki ɗaya. Na zo na nemi shawara.
Kai me yasa munafiki ne ne? Uban waye ma baka chief security na gidan nan? Eh? Ai in ana neman chief security na gidan nan to ni ne.
Haba.
Saboda ko ina ina nan, kai ko da banda ka je ka bi yan mata da me wace ce wacce sai me rogo, me ka sani? Sakare kawai.
Au, ka faɗi aikinka ban ruwa, ni me aiki na faɗi?
Ko ka zaga ko ka abin nan shikenan fa.
Kaga, idan fa Aliya fa cikin in haihuwa ta yi, na san in aka yi suna za a yanka raguna kai da kafa. Nawa ne. Shi ne wajen zuwa gaya ma fa.
Allah wata na.
Allah sai wajen Talatu mai abinci. Allah akwai hiram je.
Baka da dama wallahi tallahi.
Allah. Zan koma dan yanzu nan.
To shikenan. Sai na shigo. Yawwa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Baka zuwa.
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari. Islamic.
Assalamu alaikum. Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta Cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai, maganin cutar nan da ana magana HIV, to shine muke so mu ci, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya, backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su, wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna
Alhisura.
Lambar mu guda Alhisira, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Alhisura sabunta rabo.
Yanzu ne Aliyu zai yi wa haka. Ni Aliyu zai tafi ya bari ranar auren mu.
Zainab amarya.
A'a, ya Aliyu.
Eh?
Ba fita za mu yi ba ko ba za mu fita da mota ba?
Ai ba nisa za mu yi ba, muna dai cikin anguwan nan. Zo mu je. Kin san amarya yana da kyau a dinga faranta mata rai a koyaushe.
To shi kenan.
Yau, ina son na faranta miki rai. Idan zan eh mana, in kika samu farin ciki ai kamar ni ma na samu.
Ya Aliyu na ne kaɗai.
Zainabu na ni kaɗai. Kin gani? Kuma wancan gidan da kika hangowa. Kin gan shi? Gidanki ne mallakarki ke kaɗai.
Wow.
Mu zauna mu ci amarcin mu, mu yi soyayyar mu yanda ranmu yake so. Ba wanda zai dame mu.
Yanzu ya Aliyu, duk wannan gidan da za mu zauna ne?
Ke, idan wannan ma bai miki ba fa a yau a yau za a nemo wani. Ya miki?
Gidana.
Insha Allah. Sai da na san yanda na yi na sa Abba ya bar mana gidan nan mu kaɗai za mu zauna daga ni har ke.
Kai. Thank you my Aliyu. Kai, amma wannan wurin ya yi kyau yaya Aliyu.
Naki ne.
Ka san me?
Eh.
Ni ban so a zo ana takura mana. Ka san inda gidan kunnen yake, rigiman yau daban na gobe daban. Ban so irin haka.
To amarya, ai dalilin da ya sa kenan aka nema guda biyu kuma kusa da kusa.
Yanda idan ma ya zama dolen sai sun zo, before su zo kawai ki shigo ki dawo ɗayan gidanki. Ki samu kwanciyar hankalinki, ki bacci inda ranki yake so.
Kuma ni na fi so duk wanda zai zo ya kira a waya ya faɗa.
Ai ko ma ba uban da ya isa ya zo miki gida in dai ina raye ba tare da ya gaya mana ba. Ko? Ki samu farin cikin ki.
Ma Aliyu. Me na yi wa Aliyu? Ko me na yi masa ai saboda ina son shi ne kuma shi ya fara wulaƙanta ni. Ashe duk yaudara ta yake. Ya je ya nuna min gida, ya nuna min soyayya, ashe duka na ƙarya ne, na lokaci ne. Ma Aliyu, ni fa ka san me?
Eh.
Ana yin auren mawa a ranar da aka yi. Kawai ni mu tare a gidan mu ma ni kama kai ni kawai kai da kanka.
To da mun kiya tunanin ki zan bari ki shiga motar wani ne ko kuma na bari wani ya shiga gidanmu? Eh, ai tare za mu tafi kafa ta kafa ki muna shiga cikin mu fara soyayyar mu.
Me yasa Aliyu zai ma haka? Me yasa bai duba irin girman son da nake masa ba? Na Allah Aliyu ka dawo.
Hajjaju, Allah ya taimake ki. Na ganki a tsaye Hajjaju kuma ba ki nemi guri kin zauna ba.
Daraja ta ta faɗi ƙasar wasu a gidan nan. An maida ni bora mai baƙin jini.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum. Ah, Hajiya. Ina kwana?
Jamilu kenan. Yau kuma munafinci ne yasa zaka gaishe ni? Dan Allah malam shi ka ɗauki wannan miskinin matan naka ka wuce ku tafi. Allah ya bata lafiya.
Daman dai na ƙare. Baby. Yawwa. Ta. Aliyu. Na kwana ne.
Lafiya lau. Na gaji.
Na gaji.
Alhamdulillah. Dala idan Allah ya kai mu gobe da safe,
Eh.
wajen misalin ƙarfe 10 ka zo ofis ka same ni. Domin akwai saƙo da aka turo min daga China, kuma ina shawarwarin cewa ya kamata dai kai maka shirya ka tafi.
To Alhaji godiya ne.
Ka ji ƙarfe nawa na ce?
Eh, ba da mu Alhaji.
10 na safe. Aliya. Ya jikanta. Yaya. To bari in je ofis ɗin. Adalla.
Yawa, Aliya. To ku taso mu tafi ko?
Baka da wani aiki sai zaman gida, sai dai Alhaji ya kira ka ya aike ka. Idan wata ya ɗauki kuɗin da bai wuce na shan ice cream ya baka ba. Ta ya ma matarka ba za ta rena ka ba? Tana ganin babanta ne ke muku komai. Abinci fa cefe ne sai babanta yayi ya kawo.
Tunda ai aikin game ya gama ko?
Amin alaihi salam. Kande?
Hajjaju. Lafiya Hajjaji, tun daga cikin kicin nake ganin ki kai ki kawo, ki kai goro, ki kai mari. Me ke faruwa?
Ina fa lafiya. Reza ne take ƙoƙarin shige mini hanci. Ni ina tunanin na kusa fitar da ita daga gidana. Rayuwa kenan. Duk wata wutan bala'in da take tashi a cikin gidan nan, Reza ita ne ta haɗa. Ashe shigo shigo ba zurfi take mini.
Subhanallahi. To ni Hajjaji, wannan al'amarin naku ai azimin ne. In ba birni ba, ta ya za a yi a ce ƙawa ta auri mijin ƙawa? To amma Hajiya, ni fa a nawa ya kamata a yi maganinta. Ki je ki samo min tsidugu da kunama da daddawan kalwa kura caka. Insha Allah.
Kande?
Na'am Hajjaju.
Wannan abubuwan da kika lissafo me za a yi da su? To amma ke za ki nemo ko?
Hajjaju, me zai hana? Ai in dai zaki bulbulo min kuɗi, to ni kuma in Allah ya so ya yarda zan bulbula miki aiki.
To ki ce na tare da bokanya a gidana ban sani ba.
Bokanya kuma? Ni ba bokanya ba ne, taimakon ki kawai zan yi domin a magance wannan matsalar.
Har na ji wani daɗi a raina, kwanan nan zan yanta ki fara zama kusa da ni.
Allah ya taimaki Hajjaju.
Alƙawari kaya ne ga dukkanin musulmi ko kuma mumini wanda yake so ya sadu da ubangijinsa lafiya ƙalau. Kuma shine cikar kamalan kowane irin ɗan adam. Haka ne yasa ƙasar Libya, Algeria, Niger, Kamaru, Saudiya da kuma sauran ƙasashe gaba ɗaya suke yin godiya a gare mu saboda sun yi amfani da maganin mu sun sha sun warke.
Wannan shine dalilin da yasa cibiyar Al'ansar a kodayaushe muke bincike don cika alkawarin da muka ɗauka wajen samun ingantattun magungunanmu wajen ba wa marasa lafiya don farin cikinsu.
Babu mai cikakken galihu face sai mai lafiya, kuma da bazatta ne dukkanin mai taka rawa yake taka rawarsa. Kan batun ciwon istimna'i wanda yake haifar da yawan mantuwa tare da ƙanƙancewar gaba, saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, ramar jiki, ƙarancin mani tare da rage sha'awa, wanda yake haifar da matsaloli iri-iri wanda ƙarancin lokaci ba zai bar mu mu zayyano muku su daga ɗaya bayan ɗaya ba. A wannan sai in kun zo cibiyar mu in Allah yarda.
Ta ɓangaren cutar da take rusa dukkan garkuwar ɗan adam da sanya rama da ƙurzunu da ƙuraje da suke fitowa a jikin mutum, yawan amai da yawan damuwar da take tayar da hankali. Alhamdulillahi, cikin iko da yardar Allah muna ba da maganinta da za a sha cikin kwana 40 a rabu da ciwon.
Cutar sikila wata irin cuta ce da ake gadonta tun daga iyaye. Tana daga cikin cututtukan da ake guje mata kafin faruwarta. Idan kuma har cutar ta samu, to tana da wahalar magani. Don haka ne cibiyar mu ta Al'ansar ta yi bincike tare kuma da masana masu binciken lafiya. Muka gane cewa za a iya samun sauƙi musamman ga yara da take azabtar da su, za a iya samun sauƙi a tsawon kwana 30.
Muna ba da taimako ta ɓangaren matsalar hadda wajen karatu,
Ciwon ƙoda ko ciwon hanta,
typhoid da malaria,
sihiri ko kuma ciwon asma,
shafar aljanu, ciwon suga, ciwon ido da sauran kowace cuta da take damun ku.
Ɓangaren mata suna da cikakkiyar galihu a wannan cibiyar tamu. Haka ne yasa muka ware musu wuri na musamman domin zuwa musu da magunguna domin gyaran jikinsu. Zubewar gashi tare da rikicewar al'ada da kuma rashin haihuwa, sanyi da kuma namijin dare da kuma kowane irin ciwo da ya shafe ku mata. In Allah yadda idan kuka zo cibiyar mu ta Al'ansar za ku samu sauƙi kamar ba ku taɓa ciwon ba.
Babban ofis ɗinmu na garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna. Sannan a garin Gombe za a same mu a tashan Duku, Alhajin Yara Plaza. A garin Abuja muna mararraban Nyanya, Orange Market, saman Bene. Mutanen da ke Maraɗi za ku same mu a masallacin Jingili, saman Benen Jano. Mutanen da ke ƙasar Libya za ku same mu a Sabaha, sannan za ku samu maganin mu a Misirata. A Algeria muna Tamara Seed, kasuwar Tafsit. Muna aika saƙon maganinmu a duk inda kake cikin aminci da yardar Allah.
Cibiyar Alkausar Islamic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umman duniya baki ɗaya. Sunana Dr. Abdullahi Musa, shugaban cibiya ta Alkausar Islamic Medicine.
Ina kira a gare ku da kada ku yi ƙasa a gwiwa wajen neman magunguna.
Wannan cibiya ce wacce ta yi bincike akan littattafan addinin Musulunci ta zaƙulo muku ingantattun magunguna.
Amma ba kowace cibiya ce take da ingantattun magunguna da sahihan magunan da irin cibiyar Alkausar take da shi ba.
Ɗaya ƙwal da batir ta biyu wajen magance cututtuka.
Kama daga ciwon HIV da kuma istimna'i wanda yake jawo disashewar gani da kuma yawan mantuwa. Kuma yana janyo ciwon mara da wasu cututtuka na daban wanda ba za ka taɓa tunanin cewa shi ke haifar maka da wannan annoba a cikin jikinka ba. Don haka ne cibiyar Alkausar ta yi dogon nazari don nemo maganin wannan annoba da take damun mutane. Sannan kuma muna ba da maganin hawan jini, ulcer, typhoid, basir da sanyi kuma kowane iri.
Muna tura saƙonninmu a duk inda kuke a faɗin duniya ya iso gare ku cikin aminci da yardar Allah.
Ma'aikatan cibiyar Alkausar suna yin bincike akan cututtukan da suke damu, sannan kuma su ɗora ku akan sahihiyar hanyar don magance irin cututtukan da suke damu.
Cibiyar Alkausar ta yi dogon bincike akan matsalolinmu mu mata, ko mun tanadar muku ingantaccen magungunan da za su gyara wa mata jiki tare da cututtukan da ke damun mu mata, kamar sanyi, infection, zubewar gashi da matsalan ciwon mara da kuma rashin haihuwa ko rikicewar al'ada. Muna ba da maganin su da izinin Allah. Waɗanda lokacin haihuwansu bai yi ba, sai kaga ciki ya zube ko kuma ya haifar musu da wata matsala. Shi ma mun samo muku sahihin maganin shi domin kawar da wannan matsalar. Ku sani cewa kula da lafiya na mai ilimi ne. Kowace mace sarauniya ce a gidan mijinta, amma kuma sai kin yi gyaran jiki. Lafiya uwar jiki. Cibiyar Alkausar ta kowa da kowa ce. Ruwan dare gama duniya.
Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zuro Hausawa, Sabon Titi, Sabuwar Plaza, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna muna kan titin Abuja Bypass, Tirkaniya, layin tashar Namagi, Muhammed Janka Plaza, shago mai namba 3, saman bene.
Alhamdulillah, na gode kuma ne kowa godiya da fatan alheri.